Barkanku da zuwa tashar AMD. Wani bidiyo ya bayyana na jaruma kuma mawaƙiyar hip hop ɗin nan Safara'u, yayin da dana shina ya cika fuskarta. To menene makasudin wannan dana sani tata da take yi a yanzu haka bayan ana ganin kamar lokaci ya ƙure mata? So don jin menene makasudi da kuma irin dana sanin da take yi a dangane da wannan rayuwa tata da ta tsinci kanta a ciki, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka mun yi wani babban hange a dangane da jarumar nan, wato mai suna Safara'u Safara Yusuf, yayin da take cewa yanzu haka ita ta sanja akala kuma ta koma Safa Safa. Ita dai yanzu haka babu shakka Safara'u mun hango wani bidiyo nata yayin da ta bayyana damuwarta da kuma irin wannan rayuwa da take yi, ita kanta abun ya dame ta kuma ba san kanta ne yasa take yi ba. Sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa dama tun a da take bayyana irin wannan yanayi a dangane da rayuwar tata da ta tsinci kanta, suke cewa to babu shakka idan har dai baki kika sa kanki a wannan hali ba, to menene dalilin da yasa kina yi kuma ba za ki bari ba? Kin san ke ma bai daidai ba. Su kuma dama ta fito ta yi magana akan cewa shari'a ta Allah ce, wanda kowa idan ya zo da kaddararsa yake zuwa a tafin hannunsa. To wannan lokaci kuma mun hango wani bidiyo nata yayin da ta fito tana nadamar abin da take aikatawa ɗin ƙwarai da gaske. To bayan haka kuma mun san cewa lalle an fasa tarzomar neman su a gari, yayin da ake cewa ana neman Mustapha Fotu da kuma ita kanta Safara'un, har ake raɗe raɗin yanzu haka ba sa cikin wannan jiha tamu ta Kano. Mutane da dama suna yin magana a dangane da dana shinan yanzu haka da Safara Yusuf ɗin take yi a yanzu haka, yayin da suke ikirarin cewa tun da baki san cewa lalle babu shakka zaki dawo ta gari ba kuma zaki dawo mai da'a ba, haka zalika zaki da na sanin abin da kike aikatawa, sai da kika ga kura ta kai bango aka baza komar neman ku kamar yadda yanzu haka ake neman naku. So amma wannan duk ba wani dalili ba ne da zaki fito kina cewa ki lalle yanzu haka kin zama ta gari kuma kin zama ya wacce take mai mutunci, mai karamci, mai wannan. Duk da cewa ita kanta Safara'un bata fito ta ce ta tubun ba, amma babu shakka akwai nadama a cikin fuskarta, kuma an ce somu somun nadama bayyanawa fuska ce. To babu shakka ita dai fuskarta ta bayyana wannan nadama, duba da cewa a can baya in dai kun fahimta kuma kun gane kuma kuna bibiyar Safara'un, za ku ga cewa babu shakka ita bata kasance mai nadama ba a cikin abubuwan da take aikatawa a rayuwarta. To amma yanzu haka ita kuma ta fito tana nadamar, yayin da mutane kuma suka hau kanta suka yi ca a kanta din, suke faɗan albarkacin bakin su kowa da irin abin da yake faɗa a dangane da jarumar, wato Safara'u, yayin da ita kanta ta farraka jarumtarta a cikin masana'antar Kano, yayin da ta ce ita kanta ba fa jaruma ba ce cikin masana'antar Kano, ita jaruma ce ta cikin gidan Arewa 24. Amma kuma yanzu haka Arewa 24 din ma sun mata ƙananu a dangane da wannan rayuwa da ake yi a yanzu, yayin da take fitowa tana cewa ita yanzu haka 'yan masana'antar Kano ma sai dai ta biya su su mata fim. To yanzu duba da wannan lamari, ko da Safara'u Safara Yusuf ta fito ta daina wannan al'amari da take yi na shifom na waƙa na waƙar batsa, to ana ganin cewa anya kuwa masana'antar Kano za ta karɓe ta har ta ɗauke ta a matsayin jaruma a cigaba da gwagwarmaya da ita bayan irin cin fuskan da ta yi wa masana'antar Kano ɗin? To irin waɗannan abubuwa babu shakka su ne a cikin zukatan mutane yayin da suke ta tambaya akan irin wannan lamari. Tun a lokutan baya dama mun san cewa duk abin da Safara'u Safara Yusuf ta fito ta yi, mutane na kalubalantar ta, waɗansu kuma suna ƙara mata ƙarfin gwiwa, ciki kuwa har da mamanta wacce muka ga sun je sun yi bidiyo da ita da Mustapha Fotu da sauran mutane sun ɗora a dandalin na TikTok, yayin da take sa masa albarka kuma ta nemi musu godiya da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da tallafa masu a dangane da wannan harka tasu da suke yanzu haka ta wannan industry da kuma waƙoƙi na batsa da kuma irin abubuwan da suke yi. Duk da cewa duk ta san irin abubuwan da ‘yarta take aikatawa, amma fatanta ita Allah ya sa ta ci gaba da yi kuma ta ɗaukaka, Allah kuma ya ba sa'a. To irin wannan shine muke ganin cewa kamar ita yanzu haka Safara'un ita kuma ta gano gaskiya, ta yi watsi da wannan kudirin na masu zuga ta, ta dawo hanyar gaskiya. Sai dai kuma mutane sukan cewa lalle idan ka san yau, gobe fa baka san me za ta haifu ba, idan kuma ka san wane kana da ciki, to kuma baka san menene macen za ta haife ba. To don haka idan ka san za ka aikata kuskure ka zo ka yi nadama, to kaga babu shakka gwara ka magance aikata kuskuren kafin ka aikata. Sai dai da yake kuma ko Allah Subhanahu wataala yana karɓar yafiya idan dai har ka yi kuskure a bisa rahin sani, ko da kuma ka sani ka take sani, Allah Subhanahu wataala almisawwir ne.
Ya nemi yadda ya so. Don haka babu shakka Safara'u tun da ta tuba kuma tana nuni a bisa za ta tuba, Allah Ubangiji ya ƙara mata ƙarfin gwiwa don ganin cewa ta tuba ɗin. Masu sauraron mu ne yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin da take shirin tuba a dangane da wannan al'amura da take yi, wanda kuma ake ganin cewa kamar ba su dace ba, ba kuma ma ake gani ba aka tabbatar da hakan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ku biyo mu da comment da liking, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda ci gaba da nishaɗantar da ku.